Khuffi. Sai almasu alal jabirati, shafa akan karan ɗori. Mutum ne ya karye, Allah ya sauwai, sai ya je aka ɗora, ai suna sa wani kara ko? Eh? Ko bandeji ko me dai su sa haka. To yanzu idan mutum ya zo alwala, yaya zai yi? Ko me hukuncin shafa a kansa? Sai ke cewa aljabira hiya ma yudau alal kasri min al a'awadi aw shibhiha. In an ce jabira shine duk abin da ake sawa a kan karaya na wasu 'yan kara ko wasu 'yan tsimangai ko makamantansu. Summiyar jabira tafa'ulan. Hukuncinsa kuma ja'izun, halal ne kai shafa a kai, badalan min ghasli ma tahtaha, maimakon a ce sai ka wanke abin da ke ƙasan karan. Muna tare? Sai ke cewa yajibul mashu alaiha badalan min al-ghusli, ya wajaba kai shafa a kai, ba kai wanke ba, ka wanke ba, ba ka kunce karan ka wanke ƙasan ba. Dalilu zalika, dalilin wannan, ina dalili akan haka? Sai ya ce to dalilin na ɗaya dai, fihi hadisun da'ifun wa ta'aliqun qawiyyun. Akan wannan akwai wani hadisi, sai dai kash hadisin da'ifi ne, da kuma wani ta'aliki amma mai ƙarfi. Kenan malamai sun faɗi dalilai guda biyu ne, sun kawo wani hadisi amma hadisin mai rauni ne, to sai aka kawo kuma ƙiyasi, ƙiyasin kuma mai ƙarfi ne, to sai zamana an karɓi wannan mai raunin sakamakon wannan ƙiyasin. Ina ba na gane. To me hadisin da yake mai raunin? Shine hadisin Jabir, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tura sahabbansa wurin wata sariya. In an ce sariya shine yaƙin da annabi bai je ba, ya tura aka je. Sai wani mutum daga cikin sahabbansa aka ji masa ciwo a kansa, a daga cikin sojoji kenan. Bayan an ji masa ciwo a kai, sannan kuma sai ya sadu da, sai ya yi janaba. Kaga gashi yana buƙatar yin wanka, kuma ga sabon rauni a kansa. Sai ya tambaya, shin zai iya yin taimama ko? Saboda tsoron kada ruwa ya taɓa kansa, zai dinga taimama? Sai suka ce masa, abokan tafiya kenan, sai suka ce masa la najid laka rukhsa, mu ba mu san wani sauƙi akan wannan ba, li'anna al-ma'a mawjudun, saboda ai ruwa gashi, tun daga ruwa kuma ana yin taimama ne in ba ruwa. To mutumin sai ya yi wanka, sakamakon wankan da ya ruwa ya taɓa wurin sai ya mutu, saboda ruwa ya shiga ciwon. Da aka za ka gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wannan labari, sai ce kash, innama kana yakfihi an yas'aba aw ya'sira ala jurhihi khirqatan. Ai da bai haka ba, ai ya ishe shi kawai ya dan samu dan wani kyalle, sai ya dan sa akan ciwon, sai ya shafa kan kyallen, shikenan magana ya ƙare. Wa ya tayammam, daga nan sai ya yi taimamansa, summa yamsahu alaiha, ma'ana ya shafa a kanta, wa yaghsilu sa'ira jasadihi, sauran jikin kuma sai ya wanke. An gane? To kenan kaga wannan ya gwada cewa ashe ba a shar'anta cewa sai ruwa ya taɓa miki ba, saboda in ruwa ya taɓa miki akwai zafi sosai. Amma muna tare? To sai dai kash, wannan hadisi ɗin Imam Nasiruddin Albani ya da'afa shi. To in wannan hadisi ya zama da'ifi, to har yanzu kaga muna neman dalili ke. Eh? Har yanzu muna neman dalili kenan. Ina dalili da zai sa a yi shafa a kan ciwo ba tare da an taɓa ciwon ba? Tunda Allah kawai abin da ya ce, in za ku yi sallah ku yi alwala, alwalan nan kuma da ruwa ake. Yanzu kai kana da ciwo a wajen, yanzu muna neman dalili ne na cewa Dai iya shafa kan ciwon ko in sa wani kyalle in shafa ko in shafa a kan karan ɗori. An kawo wancan hadisin, an ce hadisin da ifi. Shi kuma hadisi da ifi, idan malaman da suka kai su da'afa sun da'afa shi, kenan nuna ba tabbas cewa annabi ya faɗi magana. Shi ne ma'anar da ifi ko? To kuma ba a kafa hujja a addini da abin da akwai kokonto ko shakka a kai. To don haka kenan dole yanzu muna neman dalili. Sai ce lakin yujad hunaka qiyas. Yace to bayan wannan din, in muka bar wannan maganan, to akwai qiyasi. Qiyasi kuma yana daga cikin masajirut tashri. Dama abubuwan da ake kafa hujja da shi a addini akwai qiyasi, shine martaba na huɗu, ko a kawo aya Qur'ani, ko a kawo hadisi, ko a kawo mai qiyasi, ko a kawo ijma'i, ko a ce ijma'i ko qiyasi. Qiyasi shine na huɗu: alquran, alhadith ko as-sunna, sannan al-ijma wal qiyas. Sai ce to akwai qiyasi. In akwai qiyasi, kaga magana ya ƙare kenan. Matukar qiyasi din ba ma alfarik ba ne, in qiyasi gamsasshe ne. To me qiyasin? Qiyasin shine sai a ce lamma kana fardur rijli al-ghasl, saboda abin da ya zama wajibi akan gaba shine a wanke. Summa labisal khuffa, sai yau ga gaban nan da ya zama dole a wanke. In za mu yi alwala, ƙafa me ya zama wajibi mu mata? Mu wanke. To amma saboda dalilin an sa mata huffi, sai aka ce a yi ne a shafa. Haka ne? To don haka ne gabar da akwai ciwo shi ma wajibin shi a wanke, saboda dalilin an sa masa bandeji shi ma sai a shafa. An gane kiyasi? Ai kiyasi ya fito, kiyasi ya fito. To wannan shine dalilin cewa wanda yake da ciwo aka sa bandaji a kai, ba sai an wanke ƙasan ba, sai a yi shafa kawai, magana ya ƙare. Allah ya dacar da mu. Shuruɗul mashi alal jabira. To akwai wasu sharruɗa wanda su ma sai sun cika kafin a yi shafa akan bandejin ko kafin a yi shafa akan karan ɗori. Na ɗaya, an ya kuna muhtajan ilaihi, ya zamana akwai buƙatan sa bandejin ne sa aka sa. Yawwa, ba gaye ba. Akwai abin da akwai mobilization, akwai abin da likitoci suke kiran shi mobilization. Mobilization ba da ma'anan shi na language ba, su da ma'anansu na language ɗinsu na likitoci, to mobilize something shine in akwai wani guri ana son a fayyace, a gano ɗan tsakanin wurin da ake da matsala, to za a sa masa bandeji sai ya fita daban. To banda na mobilization, domin mobilization in an cire bandejin aka yi wanke ɗin, ba abin da zai faru. An gane? Dole zaman akwai buƙata ne ya sa aka yi ne aka sa bandeji. Jama'a, muna gane wannan? Na biyu, Allah ya tajawaza maudi alhaja. Sannan bandejin ko karan ɗorin kar ya wuce maudi alhaja, gurin da ake da buƙatan. Eh, yawwa.
Karye a nan kuma sai a kawo.
Yawwa, a kawo bandaji har nan, to bai yi ba. Kai sai ka ce a sa maka bandajin ka daidai inda ake buƙata. In nan ba buƙata, to kana sa, saboda za ka yi wankan janaba. Sannan la yushtaratu an tubi'a ala tahara, li'annahu lam yujad min al ahadisi wa li'annaha ta'ati fuj'atan wa laysa laha mudda, li'annaha ha'ilun li darura. Abu na gaba ba sharaɗi ba ne, bayani ne a kansa. Shi ba kaman huffi ba ne, don haka babu ƙa'idan cewa lokacin da a sa bandejin sai kana da tsarki, ba wannan. Saboda ai shi yana zuwa fuji'atin ne, haka kawai da haka kare, kila za ka zama fainted, kila za ka kuje a ɗibe ka, kila ma a sume, ka waye gari ka ga ka gani. Kaga shi kenan ba za a sa mana sharaɗin sai in kana da tsarki ba. Sannan kuma ba shi da mudda, ba kamar huffi ne da yake kwana 3 ko kwana 1 da yini 1 ba. A'a, shi kawai sai ranar da ciwon ka ya warke ka cire. Yawa, ba duration. To yaya ne ake shafa a kansa?
Yaya ake shafan? Qila labudda min masi aksariha qiyasan al khuf. Wasu malamai suka ce dole sai ka shafa ɓangare mafiya yawa domin a yi kiyasi akan huffi. Ai huffi ana shafa ɓangare mafiya yawa ne ko? Na biyu suka ce laysat kal huffi. Sai ce a'a, wannan ba kamar huffi ba ne. Wa innamal masu ala jami'iha wa hajamiha. Shi za ka yi shafa akan dukkanin shi ne, tunda shi ba huffi ba. Idan nan ne da abin, in ka zo sai ka shafa haka, ka shafa, ka shafa, ka shafa gaba ɗayansa. Eh, yawa. Annal huffa min babi tashili wa hadha min babi darura wa huwa al-ahwat. Yace domin shi huffi yana babin sauƙaƙa maka al'amari ne, wannan kuma na babin darura ne, kenan ba ɗaya suke ba. Yawwa, wannan dama ana sauƙaƙa maka al'amarin da yafi in ka ɗan shafa shi kenan yayi in huffi ne. Amma wannan tun da shafawan ba komi ko ba kana ɓaro ciwo ba ne, ya ya ka shafa shi gaba ɗaya. Mana ce to ga wata tambaya: iza naza khuffahu qabla intiqadil mudda hal tantaqidu taharatuhu am la? Wannan yayi kama da abin da muka yi baya. Idan mutum kuma ya cire huffinsa kafin mudda ya ƙare, bambancinsu da wancan shine wancan mun yi ta magana ne akan idan mudda ya ƙare yaya matsayinka, kana da tsarki ko baka da tsarki. To yanzu maganan yanzu shine kai ne ka yi alwala ko sai ba ka yi hadasi ba, ba kana da alwalanka ba har yini ya ƙare, tun alwalan asuba ba ka yi bacci ba, ba ka yi boli ba, ba ka yi bayan gida ba, ba ka yi tusa ba, ina ce kana da alwalanka. To shikenan, da kai alwalan nan sai ka sa huffi, muna tare, sai ka sa socks. To sai ka yi azahar da socks, ka yi la'asar da socks, kaga za ka yi shafa kenan. To sai daga baya ka cire socks ɗin. To yanzu ne matsayin alwalanka? Mun gane tambayar? Me matsayin alwalanka? To a nan gurin sai wasu malamai ne suka ce alwalanka ya tashi, tunda ka cire hufi, alwalanka ya tashi, in da ka yi sallah sai ka sake alwala. Sai aka ce to me dalili? Ko akwai hujja? Tunda dama hujja ne ya sa muka sa alwala. To yanzu ka ce alwala ya tashi, shi kuma me hujja? Sai aka yi turus, sai aka wuce su tunda ba hujja. Yawwa. Sai mutane na biyu, wasu malamai sai suka ce idan ka cire hufin to sai ka wanke ƙafanka, alwalanka na nan, amma kana cire hufin sai ka wanke ƙafa, ka jona alwala kenan. Ai an gane? Kaga wannan ya fi kama da kamar shi ne daidai. Sai aka ce a'a, kuma me dalili? Me dalili? Me dalili? Shi ma ba dalili. To yanzu ya zama me kenan? Sai suka ce alwalanka yana nan. Sai aka ce to kuma da kuka ce alwalanka yana nan, kuma me dalili? Tunda ai an yarda ne ka yi shafa akan huffi, to yanzu ka cire huffin, ko ka yi shafa akan sos, to yanzu ka cire sos ɗin. Sai suka ce eh, muna da dalili. Ce to me dalilin? Sai suka ce bari su yi tambaya. Yanzu idan ka yi alwala gaba ɗaya, ka ƙaddara sai aka zo aka datse ƙafanka, Aka zara ƙafan aka tafi da shi, alwalanka na nan ko ba nan?
Aka sare kafa. Alwalanka da
Ya alwalanka na nan. Ina ce alwalanka na nan. Ai cire kafan ba abin da ya shafa alwalanka, ko akwai?
Babu.
Babu.
Sallah kawai za ka tashi.
Kaga za ka yi sallah kenan kawai in kai fama da bandejin likita. Suka ce this is number one. Number two, da kai alwala kana da gashi sai kai shafan kai, Sai ka yi aski. Ina ce inda ruwan ya taba na gashin duk yanzu ka zubar a can, to alolan ka na nan ko baya nan? Suka ce alolan ka na nan. Dan haka kenan ashe idan ka cire socks ma alolan ka na nan. In ka ce alolan ka baya nan, sai ka kawo dalili. So wannan na faffaɗe shi, ban jawo wannan dai kawai shine maganganun malamai a kai, kuma wannan shine ya fi ƙarfi, wallahu ta'ala alam. Shine ra'ayin malamai, shine ra'ayin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Saura minti 5. Nawaqidul wudu. To mun gama da abin da ya shafi huffi, mun gama da abin da ya shafi karan magani ko bandeji, sai abin da ya shafi abin da ke warware alwala. Yace wa nawaqidul wudu shine mufsadatuhu, ay allati idza qara'at alaihi afsadathu. Abubuwan da suke warware alwala, ma'ana abubuwan da in ya faru da alwala to ya ɓata alwala, alwala ya tashi, shine za mu karanta. Wan nawaqidu nau'ani. To shi nawaqid kala biyu ne, abin da ke warware alwala kala biyu ne. Akwai majma'a alaihi wa huwa almustanidu ila kitabillahi wa sunnati rasuli sallallahu alaihi wasallam. Akwai ɓangare na farko wanda aka yi ijma'i a kai, kowa ya yadda a tsakanin malamai cewa wannan abin na warware alwala, shine abin da aka faɗa kuma aka kafa hujja da ƙur'ani da hadisi, kenan babu saɓani a kai ko majma'a alaihi. Athani, ɓangare na biyu kuma shine fihi khilaf, wanda ake da saɓani a kai, wa huwa al-mabniyu ala ijtihadati ahli al-ilm, shine wanda aka gina shi akan ijtihadi, analogical deduction. A menene ake kira ijtihadi dai kawai? Analogical deduction shine kiyasi, to ana nufin ijtihadi. Na manta kalmar turancin da suke faɗa na ijtihadi, ƙoƙari dai kawai wanda malamin mujtahidi zai yi ya fitar da hukunci. Wa inda niza yajibu raddu ila kitabillahi wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da kuma aka samu saɓani, kaga wajibi shine a koma zuwa ga littafin Allah, a koma zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce yanqudu ma kharaja min sabilaini. Abu na farko shine yanqudu ma kharaja min sabilaini, duk abin da ya fito daga hanyoyin nan guda biyu yana warware alwala. Mun gane wannan? Ma ism mawsulin bi ma'ana allazi lil umum, wa kullu asma'il mawsulati lil umumi sawa'un kana khassa aw mushtaraka. Fal khassa hiya allati tadullu al mufrad wal musanna wal jam, mislu allazi wannan nahu ne. Ma kharaja min sabilaini yashmilu kullu kharijin mutlaqan, wa huwa yatanawalu al quml qubul والدبر, وسمي سبيلا لأنه طريقا يخرج منه الخارج. In an ce abin da ke fita ta hanyoyi guda biyu, ana nufin duk abin da zai fita ta dubura da kuma ta gaba, haka ne? Kenan me yake fita ta dubura? Kaga akwai iska yana warware alwala, akwai bayan gida yana warware alwala. Wayannan su ne abubuwa guda biyu a al'ada ko waɗanda suke warware alwala. To yanzu ga misali, da mutum zai haɗe ƙwallon atili, eh? Yana shan atili sai ɗaya mistake sai ya wala ko ya yi alwala zai zo masallaci sai ya ji kamar abu zai fito, da ya zauna sai ya fitar da shi, to alwalan shi yana nan ko baya nan? Alwalansa yana nan, saboda a al'ada ba wannan abin ne yake fita a wajen ba, bayan gida ne yake fita. Wannan wani abu ne saɓanin al'ada.
In ya fita empty kenan ko?
Idan ya fita, ba in ya fita da iska ba. In ya fita da iska, to ai fitan iska dama yana warware alwala. Ai muna gane ba ne ce zai iya fita ba tare da numfashi ba, eh? To ya fita ba tare da numfashi ba.
Kuma kar ka manta, numfashi yana warware alwala ne? In kai ba shine nishi ba, sai ya fito, to tusa ne? Idan ya fita da iska, to iska yana warware alwala, an riga an san wannan. To wallahi alamu, wannan dai karatun fiqhu ne da caza ƙwaƙwalwa, ko ba haka ne ba? Abin da yake fita ta ɓangarori guda biyu, bayan gida yana fita ta wajen, yana warware alwala, iska yana fita ta wajen, yana warware alwala, da sauransu da sauransu. Sannan a ta gaba, fitsari, maziyi, maniyi, wadiyi, ga mata kuma haila, duka yana fita ta wajen. Sannan sai kuma me? Ya mun faɗa, ina jin shi kenan aiko. Mani na fita, mazi na fita, wadi na fita, sannan haila na fita. So duk wannan abun su ma suna me? Suna warware. Shine ma'ana ma kharaja min as-sabilain. To mu ci gaba ko lokaci yayi? Lokaci yayi. To mu dai mun fara da na farko kenan. Idan mun zo zai mu dora akan a nan gurin insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Wa ala hadzal qadri kifaya. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.